Ga labarin wanda aka ɗaura aure a sati ɗaya kuma ga wanda bata sani ba. Kuma abin da ya biyo baya ya fi kowane labari ban mamaki. Sunana Aisha Shu'aibu, ni ce co-host ɗinku a yau.
Ku zo ku ji wani labari na gaske mai cike da darasi da abin mamaki. Labari ne na wata baiwar Allah da aka yi auren huce takaici da ita saboda umarnin iyaye da kuma mijin da zuciyar shi bata tsarkaka ba. Sunana Amina Abubakar Jibril, ni ce host ɗinku ta yau a cikin shirin Kafin Aurena. Yadda aka sa ranar aurena da wanda ban sani ba kuma ba da sani na ba. Wata rana muna zaune a falo da mamanmu da 'yan uwana muna cikin hira, sai ga abbanmu ya dawo. Da ya dawo muka yi masa barka da zuwa, muna cikin hira sai ya ce mu ba su wuri zai yi magana da mamanmu. Muka tafi ɗaki muka ci gaba da harkokinmu. Can sai aka yi kirana aka ce in zo ni, Abba yana so ya yi min magana. Da na shigo falon suna zaune, na kalli fuskar mamanmu, ban ga wani alamun ɓacin rai ba ko kuma farin ciki. Sai na yi zamana casually ba tare da na yi tunanin ko wani abu ba ne ba. Sai abbanmu ya kalle ni ya ce zauna nan, sai na zauna. Ya kalle ni ya ce min, don Allah alfarma zan nema a wurinki. Sai na ce mishi, Abba, dama akwai alfarmar da zaka nema a wurina da ba zan yi maka ba ita? Sai ya ce min to, ina so in ce miki za a ɗaura miki aure ranar Juma'a. Sai na kalle shi cikin confusion. Aure na kuma? Da wa? Tare da wa? Sai ya ce min da ɗan uwanki Bilal. Na ce Bilal kuma? Daga ina? Waye Bilal?
Waye Bilal?
Sai na kalli ummanmu. Cikin tausayi ta zuba min ido tana kallo na. Sai na ce waye Bilal? Sai ta ce ɗan gidan Anty Saratu. Sai na ce to ai ni ban ma san shi ba. Sai ta ce kin dai manta shi. Ni kuma na san na tuna shi, amma ni ban taɓa ganin shi ba tun muna yara rabona da shi. Ashe wannan ɗan uwan nawa yana cikin shirin aure da soyayya ta gaske. An shirya komai, sai ranar da aka je aka nuna dangin amarya gidan da za ta zauna, suka ce ‘yarmu ba za ta zauna a gidan nan ba, ba fa za ta zauna a gidan nan ba. Mahaifiyarsa ta yi fushi sosai. Ita ce idan ba sa so ta haƙura, ɗana ba zai rasa mace ba. Aka soke biki. Cikin zafin rai ta je wurin babanmu ta ce masa ya ba ta ‘ya a cikin yaransa ta aura wa Bilal. Abin mamakin shine ranar da za a yi bikinsa da tsohuwar amaryarsa, a ranar aka sa aurenmu ba tare da an ɗaga ba ko an ƙara sa mana wata sabuwar rana. Kuma a ranar da abbanmu ya gaya min ranar Litinin, ranar Juma'a ɗaurin aure. Ba tare na kira abokanaina ba ko wani shirin aure, babu wani ɗinki, ba wani lalle, ga makaranta, a haka aka ɗaura mana aure. Bayan an yi auren na gano cewa mijina bai daina soyayya da tsohuwar budurwarsa ba, har suna fita tare suna nuna wa jama'a cewa su fa suna tare. Suna tare da junansu. Ni kuma ina zaune a cikin aurena, ga makaranta, lokacin har na zo na samu ciki, ga aure, ga makaranta, ga kuma ciki, ina ta famar laulayi. Suna cikin soyayyarsu da tsohuwar budurwarsa, ta zo ta samu miji, za ta yi aure. Mijina ya shiga cikin baƙin ciki, kuka kullum, ya daina fita aiki har ya fara rashin lafiya. Ina jin baƙin cikin abun, amma haka na tsaya na yi jinyarsa har ya samu ya warke, ya samu ƙarfinsa, ya koma harkokinsa. Amma daga baya abin da zai baku mamaki shine mutumin nan ya zo ya sake sabuwar budurwa. Kuma ya rasa wacce zai so sai ƙawata wacce muka yi makaranta tare da ita, bankina fa, wai ita yake so. Na gano hakan ne a yayin da ya dawo daga wata tafiya. Daman idan ya dawo daga tafiya yana sauka a gidan mahaifiyarsa ne, sai na je can na kai masa abinci. Idan dare ya yi sai mu tarkato mu dawo gida. Yana cikin nuna min abu akan wayarsa, sai ya bani wayar a hannuna ina kallo. Da na yi swiping gefe sai na ga hoton shi da ita a cikin mota suna zaune. Na ƙara swiping na ga wani irin kalar hoton nasu daban. Da na yi swiping sai na ga wani bidiyo. A bidiyon har an sa "Together forever".
Daga kallon da ke fuskata ya san cewa na ga abin da bai kamata in gani ba. Na kwashi kwanukana na tashi na fita. Na tashi na fita. Har na tsayar da adaidaita sahu zan tafi gida, sai na tuna fa na bar wayata a kan kujera. Na shiga gidan zan je in ɗauki wayata, sai na ji mahaifiyarsa tana cewa, "Maryam ta gano ne?" Sai ya ce mata eh. Na shiga na ɗauki wayata na fita, suna kallo na ba su ce min komai ba, ni ma ban ce musu komai ba. Bayan na koma gida ya dawo, nake tambayarsa, wai shin me kake so ne? Me kake nema? Kamar ba kai ka je ka nema aure na ba ina zaman zamana? Wannan cin mutuncin har ina? Buɗar bakinsa sai ya ce wannan fa duk neman magana nake yi saboda shi namiji ne, yana da ra'ayi kuma yana da damar da zai auri mace fin ɗaya. Na san cewa wannan da gaske yake. Ban riƙe abin a zuciyata ba, amma fa ya min ciwo. Na gano cewa daga kan mahaifiyarsa har 'yan gidansu gabaki ɗaya suna cikin wannan neman auren nasa. Washe gari na tashi na yi girke-girke na ci gaba da rayuwata, ban nuna wani ƙunci ba ko baƙin ciki. Wata rana ƙanwarsa ta zo kwana gidanmu. Muna falo muna zaune muna hira, sai ta faɗi wani abu. Sai na ɗago kaina sai na kalle ta, sai ta ce min, "Eh, ai kin ji ni, ko auren ya ƙara sai me? Ko auren ya ƙara sai me?" Da ta bani haushi na tashi na ɗauke ta da mari. Ta kira gida tana gaya wa mahaifiyarta tana kuka. Da ya shigo sai take gaya masa ba tare da ya zurfafa wani bincike ba, sai yake ce min, ai dan zan miki kishiya ne kike hucewa akan ƙanwata? Ban ce masa komai ba. Ban ce masa komai ba. Na yi shiru na ƙyale sa. Haka dai muka ci gaba da zama, cin zarafin yau daban na gobe daban. Ranar ya shigo yana ta cin magani yana ɓacin rai. One thing led to another. Muka fara faɗa da shi, muna ta yi, yana faɗa ina faɗa. Buɗar bakinsa ya ce, "Kin ga fa, ni fa na gaji ma da zamanki a gidan nan, ki je na sake ki." Na kalle shi na ce, "Bilal, ka sake ni?" Ya ce, "Eh, na sake ki." Na ɗauki Afnan zan tafi gida. Na kira ummanmu na gaya mata, ta kira abbanmu ta gaya masa. Suka ce kan na taho za su aiko a ɗauke ni. Kafin a zo ɗauka na, maman shi ta aiko ƙanin shi ta ce ya ɗauko ni ya kawo ni. Na kira ummanmu na gaya mata. Sai abbanmu ya ce eh in bi su, shi ma gashi nan zuwa gidan. Da na je na samu wuri na zauna, sai ga ummanmu ta zo da abbanmu. Suka shiga aka zauna aka yi magana. Ban dai san me suka ce ba, amma na san koma menene dai auren nan ya ƙare. Na tashi kenan za mu tafi gida, sai yayarsa ta ce min, "Maryam, ba fa da yarinyar nan kika zo gidan nan ba, ke kaɗai kika zo." Sai yayarsa ta ce min, "Maryam, ba fa da yarinyar nan kika zo gidan nan ba, ke kaɗai kika zo." Na kalle ta, haka ta ƙwace Afnan a hannuna. Aka ce na bar masa 'yar saboda ni kaina makaranta nake a lokacin, ba ni da yadda zan yi in kula da ita. Haka na bar mishi yarinyar nan. Bayan 'yan kwanaki na ji an sa auren shi da abokiyar tawa. Suka yi aure suna zaune tana renon 'yata. Amma har yau fa shekara 4 ba ɓari ba haihuwa a wannan gida.
Har an yi shekara 4?
Daga Afnan babu wani yaron a cikin gidan. Haka dai in ɗauke ta hutu ya ɗauke ta shi ma idan ta koma makaranta tun da aurenta yake. Ni kuma yanzu na yi aure na ina zaune lafiya da mijina.
Masha Allah. Kamar shi uban ya yi rushing abun kawai saboda 'yar uwarshi ce ya ba da 'yarsa ba tare da bincike ba.
Kuma I feel like ko rushing ɗin ne ma they did it for the wrong reason. Ita ta zo auren huce takaici, shi kuma ya duba 'yan uwantaka ya ba da 'yarsa.
To ai dama rushing ɗin kenan ko ana.
Kuma had they mean maybe okay an ba su time an ce ku daidaita magani.
Eh, exactly. Da sun ɗan ba su time su daidaita tsakaninsu.
Maybe da ta gano.
4 days daga Monday, Tuesday to Friday.
Kisan ta ce ba a canja date ɗin ba. Date ɗin biki.
Eh, shi ne na gaya miki kawai an yi ne don a nuna wa 'yancan eh ɗana zai iya auruwa.
Kuma ni abin da ya fi min ciwo shine nobody stood up for her After all she's gone through a cikin auren, duk rashin mutuncin, do everything, like baban ya kamata ya standing up for his daughter.
Kuma sannan still they are related. Auntie ɗinta ce. Ko ba baban, ita mai iya kare ta ce a wannan, ba wai ɗana ɗana ba, eh.
In the absence of
Ita ma sister shi da ta zo tana cewa ai like all of that abin da ba zumuncin da ake ƙoƙarin a kare.
Kuma kin san I feel like wannan auren dole ne, but in disguise. An yi manipulating ɗinta by saying bari in nemi alfarma.
Alfarma.
Ita kuma tana ganin babanta ne, za ta faranta masa, irin wace iri alfarma ne babana zai nema aurena ba zan iya ba. Which she doesn't know that alfarma is going to change her life for the worst. But sha, kiran ma'anan.
At the end. At the end ma kuma alhamdulillah, tunda ta samu ta ƙara aure kuma ta zauna.
Kuma kin san ko da irin wani auren ne ba, had it mean shi namijin zuciyar shi a tsarkake take kamar yadda ta faɗa a farko ba, da everything would have gone, kin gane?
To
Maybe he would take time to know her, they should build the relationship. Because Islamically ma in zaka nemi auren mace, ai ba ce aka ku zauna ku yi courtship ba.
Ana so ku fahimci juna.
Idan ka nemi auren nata, kuka ɗan ne fahimci junan naku, ai a cikin aure za ku yi dating juna, za ku yi growing, za ku yi evolving, ku yi komai da komai. So he did not even do that because daman ba mutumin kirki bane ba.
Kuma mommy's boy ne. Like kawai jira yake sai an ce yi kaza, yi kaza, yi kaza. Kuma bayan shi ne mai zaman auren.
Exactly. So many things went wrong from yanda aka nemi auren to shi kanshi as a person, shi mijin ba mutumin kirki bane ba.
Zama auren. Gaskiya dai. Zuwa shi ma mijin, please, ana gyarawa.
You are human first before being anything.
Yes. To, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin insha Allahu, sai mun haɗu a next labari.
This is Jagora Africa TV.
The truth and the future.
The people